A ranar yaƙin Badar an cire kafaɗar Mu'awis, da ya haka sai mai da ita, sai ta koma. To dasa wata ƙa'ida ta likita yi. Da aka zo Uhud, da idan Qatadatu ifado, ya ce a baka aljanna, ya ce za a yi mu da idona. Da ya ɗau idan ya saka, sai ce Allahumma ki wajha Qatada ta kama waƙa wajha nabiyika, sai ya koma ya faɗa yan. To da in ka je zaka karanta tarihin transplanting da likitoci suke da shangaba, a dasa zuciya, a dasa ido, a waye, duk inda za su yi gaskiya za su rubuta cewa daga Muhammadu Rasulullah sallama aka fara samun wannan, ya nuna wa duniya ana iya yi. Kaga ta fita. Lokacin da aka ya daɗe ba a yi sallam isha ba alayhi salam, da aka yi dare, Usaid ɗan Hudayr da zai tafi gida sai ya ɗau sanda ya bashi, da Bishiru sai ya ɗau sanda ya bashi. Shi Bishiru a nan ka je Madina ka wuce Baki'a, za ka je Mubarakun Naka ko Mubarakul Bagala. To a bayanta nan unguwarsu take, akwai masallaci da ke kiransa Masjidun Nur. A wannan fitilar da ya riƙe sai ta haska kamar cocila. Da suka je mararaba, sai shi Usaid ɗan Hudayr nasa ita fi shine ka fita kamar zaka fita ka tafi Zulhulaifa, wani guri mai tudu da rawun haka da ƙasa baka haka. To daidai nan gurin shi ko Usaid ɗan Hudayr gidansu yake. To da suka zo mararaba, sai wannan tasa ta kama, wannan tasa ta kama. Shi yasa yau duk mutumin da yi mota sai mata fitila dare ita zaka kunna, in yi babur sai ya kunna, jirgin ƙasa, jirgin sama, jirgin ruwa, kowanne yana da ita. Ya ɗora duniya akan ka'ida ta ilimi. Sannan a Badar alayhi salatu wassalam, da ya ga yawan kafirai abuwa suka sai ɗebi ƙasa ya ce shahatul wujuhu, shahatul wujuhu, anatul wujuhu lil hayyil qayyum, kar khaba man hamala zulma, sai ya watsa, sai ido irfi. Saboda duniya ga baki ɗaya in fitina ta tashi, hukuma tana son ta kashe wuta, za ta tura 'yan sandan kwantar da tarzoma, za su dinga harba tiya gas, saboda cewa in wani abu ya taɓa ido to tarzoma za ta mutu. To shi ma duniya wuya kenan, ya ɗora duniya akan ka'ida ta wannan. A harkar likita an samu Ibn Sina, tunda ya ce ta dawo ibadallah wa inna Allaha lam yada da'an illa wa lahu dawa'an. To sai suka ba zama ba yin maganin ba, ya za a samu maganin? Saboda haka shi kaɗai Ibn Sina ya fitar da ka'ida ta magani daban-daban daban na magani da yau duniya take amfani da shi, ya fitar da ka'idar magani ta fi 500. Sannan ya yi kashfu, wato discovering na cututtuka na duniya alamiya ta kai guda 16. Daga ciki wanda zan iya faɗa akwai sankarau. Da duniya bata san sankarau ba. Ibn Sina shi discovering ya faɗi cutar sankarau, ga yanda yake gane ta, ga yanda maganin ta yake. Shi discovering ɗin cutar wato tarin TB bi daga shi kenan guda 16 shi kaɗai shi da ya fito da su a duniya.
Ladabi na 13 shine tanadin asuwaki. In mutum ya tashi yin bacci to ya asuwaki, idan ya farka daga baccin ya asuwaki. Wannan musamman mace mai juna biyu, ko yau ta fara, in tana da laulayi kashi 100, to daga yau za ta ga 70 ya tafi. In dai za a kwanta bacci a yi asuwaki, in an farka a sake yin asuwaki. Wannan cikin sunar Annabi alaihi salam. Daga Huzaifa ya ce manzala mai tsira da mace Allah idza qama minan nawmi yasusu fahu bisuwaki, yana goge bakinsa ya asuwaki, wato da itacen asuwaki kan goge bakinsa inda ya farka daga bacci. Sannan Nana Aisha radiyallahu anha ita ma ta ce kunna na uddila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siwakahu wa dahurahu fa yab'asuhu Allahu ma sha'a an yab'asuhu min al-layl fa yatasawwaku wa yatawadda'u wa yusalli. Al-Imam Muslim shi rawaito wannan hadisi. Yana Aisha radiyallahu anha ta ce muna tanadar wa Annabi alaihi salam asuwakinsa da kuma ruwansa na alola. Allah yakan farkar da shi gwargwadon abin da Allah ya so ya tashe shi da daddare, sai ya asuwaki, sannan kuma ya alola, sai ya sallah ta nafila gwargwadon abin da yake so zai yi alaihi salam. To shine ladabi na 13.
Akwai kuma Sunan Allah al-muqtadir da ash-shadidu da al-qawiyyu da al-qahir, waɗannan su ana karanta su a haɗa su gabaki ɗaya a ƙarshen dare kamar ƙarfe 3 ko ƙarfe 4. Sannan kuma lokacin da mutum zai karanta shi ya shiga cikin ɗaki mai duhu, kar a kunna fitila, sannan kanka ba hula, sannan kuma idan za ka yi kai a dandagariyar ƙasa, ba a san kai akan shimfiɗa. To in dai aka samu ana yin ta, to da yardar Allah duk wanda ita kura maka a duniya sai Allah ya karya maka shi kawai. Sannan kuma har ila yau, a in maƙiya sun dame ka ko azzalumai sun dame ka, kana son ka ga ƙarshen su, to za ka iya yin sallah raka'a biyu. Raka'a farko ka karanta Fatiha da suratul Qari'a, raka'a ta biyu ka karanta Fatiha da suratul Humaza. Sannan ka ɗaga hannunka ka ce Allahumma shakkit shamlahu wa qassir umrahu wa khudhu akhadha azizin muqtadir. Ya Ubangiji, ka ɗaiɗaita al'amuransa ka kuma taƙaita rayuwarsa, kamar da wato ajalinsa ɗan gajere, sannan kuma kai masa riƙo irin riƙo na mabuwaye mai iko. Wannan za ka iya karanta shi kullum safiya da yamma. To in dai kana mutum wannan, to shi ma za ka ga Allah ya kama shi. To waɗannan dukkaninsu da na gaya muku ana yin su ne yayin da kake so ka rinjaye abokan gaba ko wani azzalimi ina cutar ka da makamantansu. Amma abin da ake mutum zai yi don kuma dafa ikurin wannan kamar wato makamai ne na kai farmaki, kowanne ɗaya idan ka ɗauke shi za ka iya kai farmaki da shi. Amma kuma akwai makaman da za ka yi na addu'a, kai ba za ka kai kowa hari ba, amma za ka yi rinƙa yin addu'o'i na kariya wanda biyu taso ba, to wannan kuma shi da Allah ne, kai ba ruwanka. To waɗannan sun fi daɗi da yawa in ba an shiga hali na kunci na tsanani ba, yawaita dafa'i, ita yin dafa'i, dafa'i in yayi wato ya zama jalabi. Idan kana ta dafa'i, idan mutum ya shirya zai cuce ka sai ya baka kuɗi. Wallahi Allah. Amin amin. Ko akwai mutumin da ita yawan bakirci na dinka masa, ita yin bakirci ina yi ina yi ina yi ina yi, daga ƙarshe sai ya aiko min da kuɗi. Amin amin. Shi yasa babu abin da ya fi daɗi irin kai ta dafa'i, kai ta dafa'i, kai ka kai kowa shar. Amma ita addu'a ta kariya, duk wata addu'a ta kariya ka kariya ta kai ta yi, idan ta ratsa jikinka, idan ta ratsa jikinka, to da yardar Allah duk abin da za a maka da shari sai ya koma alheri. Sai ka zama irin waɗanda Allah yake cewa allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na taɓa ba da wani dafa'i na Yasin ko Yasin da tabbati ya dago, wanda ake rubuta Yasin din da ƙarshen Yasin din da farkon tabbata da sukan kare, sukan fara a tsira ɗaya, sai a wanke da ɗan ruwa kankani. In aka wanke da ɗan ruwa kankani sai a shafe jiki, sai ka kwana ka kwanta. Amma a ranar in kai wannan ba a son kowa ya kwanta kusa da kai, kowa dai idan zama nesa. To in Allah ya sa wannan dafa in ya ratsa ka, ba ma mutum ba, yanzu sai suka ko ƙwaro ne izo taɓa jikinka ya zama gawa, ya zama gawa. Shi sa ku ƙyale ba, amin amin, ku ƙyale bayan Allah da walaban da kuke gani. Wannan da ka taɓa shi kana koma gida sai a ce kumallo da gudawa, ko kuwa ba ku san me ya faru ba. Ya je ya tsokano tsuliyar dodo, ya tsokano tsuliyar dodo. To irin wannan shi ne za ka yi ke ta samun makamai na kariya kana yi, sai ka roƙi sai mutum ya zo da ke ka yi maka wani abu kai tafiya ka, sai bayan kwana biyu ka ji ana kukan ya mutu, kai baka san ma me aka yi ba. Allah ya haɗa shi wani mala'ikan ya shaƙe shi an huta.